أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwan da za su amfane ku a rayuwarku ta duniya da kuma rayuwarmu ta lahira baki ɗaya. Shiri da yake ƙoƙarin zaƙulo muku ababe wanda za ku yi amfani da su domin samun lafiya a jikunanmu da kuma lafiya a zuciya. Da kuma abin da za mu iya yi daidai gwargwado domin ingantawa da kuma daidaitawa tsakanin junanmu, zamantakewa ta aure ta inganta. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya mana albarka, ya muku albarka baki ɗaya. Bilhaƙiƙa babu abin da za mu ce muku sai dai shukran. Jazakumullahu bi khair. Wannan ɗan tsokaci ne za mu yi kaɗan akan abin da ya shafi ɓangaren kiwon lafiya. Ɓangaren kiwon lafiya dangane da buɗe baki. Kamar yadda muka sani, mu musulmai ne, muna da tsari, muna da littafi, muna da dokoki, muna da jagora wanda bai bar mana komai ba. Muna da shugaba Imam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana duk abin da zai amfanar da mu duniya da lahira. Ya nuna mana duk abin da zai cutar da mu mu bashi. Sannan kowane ibada da ta zo ya warware mana, ya kuma ce ga yadda za mu. Abin da nake so in ce a nan shine maganan buɗe baki. A duk lokacin da aka zo maganar buɗe baki, mutane sukan ta'allaka ne daga abubuwa musamman wanda ba su sanyaya musu maƙoshi ko zuciya. Musamman wannan lokaci da ake rana mai kaifi, to mutum zai wayi gari ya kai azumi a gajiye, gaɓuɓuwan jikin su shi sun narke, sannan kuma maƙoshin shi ya bushe, yawun bakin mutum ya ƙafe saboda wannan rana da take dukan mutum. Idan ma mutum ba a rana yake ba, yana guri ne inuwa ko wani abu makamancin haka, to akwai zafi. Wannan zafin shi ma yana da alaƙa da abin da yake narkar da ko kuma ƙara motsi abin da ya shafi jikin ɗan adam. Wannan shine a taƙaice. Wannan shine abin da mutane suka fi bada hankali a kai. To menene ya kamata mutum ya buɗe baki da shi a lokacin da ya kai azumi? Ɓangaren addini da kiwon lafiya. Abin da muka sani a ɓangaren abin da ya shafi addini shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fara buɗe baki musamman da dabino. Dabino kuma ya ce mara. Me ake nufi da mara? Ɗaya ko uku ko shida shine mara. To dabino abu ne mai zaƙi, kuma yakan taimaka ma gaggan jikin ɗan adam a lokacin da ta samu motsewa ko kuma takura ta jijjiga ko kuma ta wani ɓangare abin da ya shafi kitsen jikin mutum. Haka a lafiya, kiwon lafiya. Wannan shine abin da ya kamata mutum ya amfani da shi, abu mai zaƙi. A ɓangaren kiwon lafiya, za ka iya yin buɗe baki da dabino a mataki na farko, ko kankana, ko ayaba, ko abarba, da duk wani abu mai zaƙi. Yakan yi circulation, ya kuma daidaita, ya zaunar da jini a makan a inda ya kamata. Wannan abu mai zaƙi. To kaga ma'aruf ne a gare mu cewa dama manzala salama yakan yi buɗe baki da dabino, kuma da abu dabino abu ne mai zaƙi. Sai abu na biyu a ɓangaren kiwon lafiya, me ya kamata mutum ya buɗe baki da shi bacin ya ci abu mai zaƙi?
Ruwan sanyi ko kankara, ruwan sanyi mai sanyin tsiya ko kankara mutum zai ebo gurza, ko kuma lemu mai sanyi. A ruwan ɗumi, ruwan ɗumi ko ruwan ti ko kunu ko wani abu mai zafi, mai zafi ba zafi can can ba kuma mai ɗumi. To wannan shine ake so lokacin da mutum ya buɗe baki a ɓangaren kiwon lafiya zai sha shi, domin wa'annan hanji nashi da suka takura da zafi da kuma tsawon lokaci da ba wani abu da ya ratsa su, to zai warwarar da su. Zai ɗan warwarar da su a cikin wannan motsawar da suka yi. Kun ga saɓanin abin da muke mu yanzu, za ga wani ya riƙe Coca Cola a hannun hagu, ya riƙe a hannun dama, ya riƙe fiyo wata mai sanyi a hannun hagu. Ana kiran sallah sai dai bantala kwankwalatin Coca Cola kwal kwal kwal, ga sanyi ga zaki ga gas, kuma ya ɗauki wannan ruwan sanyi ya fasa ya bi da shi. So ake a samu abu mai zaƙi dangin su fruit ko kuma abin da ya shafi kunu ko shayi ko wani abu makamancin haka. Wannan shine ɗan kaɗan abin da muka ɗan binciko muku a matakinmu na masu ƙananan ilimi na ɓangaren magani da addini. Ubangiji Allah shi datar da mu, Allah ya sa mu gama wannan Ramadan lafiya, kuma Allah ya sa al'umma a taimaka ma 'yan uwa mabukata da marayu. Allah Ubangiji ya sa mu gama lafiya. Ma'assalam.